Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Safina ta shirya tana jiran Hajiya Najuwa domin ta zo ta ɗauke ta a gidan Hajiya Uwale inda take aiki. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ƙarfe 8:30 Najuwa ta zo tare da ƙawayenta. Tana shigowa duk 'yan matan suka nutsu cikin takun ƙasaita ta shigo har tsakar gidan. Hajiya Uwale ta miƙe ta da yi mata kirarin da ta saba. Tana murmushi cike da basarwa. "Fito min da ajiya ta, sauri nake." "An gama, ranki ya daɗe." Sai ta shiga kwala Safina kira. Cikin sauri ta fito tana amsawa. "Yawwa, maza zo ku wuce, ga hajiyarki ta zo." To, ta ce tare da sanya flat shoe saboda hajiyar ta bata. Ta zo cikin nutsuwa, Najuwa tana kare mata kallo. Safina ta gaishe ta a ladabce. Bata amsa mata ba, sai jawo hannunta ta yi ta kama ta da danka mata jakarta. Ta ce, "Beauty, mu je." Safina haka nan ta ji gabanta ya faɗi, sai dai bata kawo komai a ranta ba suka wuce. Tana bin sa a baya riƙe da jaka. Hajiya Uwale ta raka su da guda, sai murna take. Suna fitowa mota suka shiga. Najuwa a bayan seat tare da Safina, sai Bili mazaunin direba, Mawu a gefenta, haka suka tafi. Wani katon wurin shaƙatawa suka nufa da ke can cikin anguwar Rimi, wanda wurin ya tara 'ya'yan manya kala-kala, maza da mata. Wuri ne na musamman da aka buɗe don shan shisha da kuma kayan maye da sauran abubuwan jin daɗin rayuwa. An kashe kuɗi sosai a gurin, sai dare gurin yake cin kasuwarsa, don ba a buɗe shi da rana. Kuma gurin a yadda aka yi shi ba kowa ne zai fahimci wurin jin daɗi ba ne, don a ɓoyayyen unguwa aka yi shi. Gate ɗinsa biyu ne, kafin a shiga sannan akwai manyan security a gurin. Sannan kafin ka shiga sai ka nuna gate pass, don tun rana mutane ke booking a online, sai a tura wa mutum ticket a phone ɗinsa, in zai shiga shi zai nuna. Suna isa security suka buɗe musu gate, don dama sun gane motar Najuwa. Ba sa tsaya duba gate pass ɗinta. Suka yi parking a gefen inda aka ajiye motoci suka fito, suka kutsa kai cikin wurin. Safina tana biye da su a baya da zambaɗeɗen hijabi kamar matar malam, tana riƙe da jakar Najuwa. Wannan karan shigar mutunci suka yi dukansu, dogayen riguna ne a jikinsu, sun yane kansu da mayafin kayan. Akram, Amir, Umar, Auwal sai wani abokin su Fahad suna zaune a gefe. Ƙaton tebur a gaban su, kujerun su a zagaye da tebur ɗin, dukkan su da tukunyar shisha a gaban su. Babu wanda aka sanya wa kayan maye a ciki. Sai kowanne dai an bashi zaɓinsa, domin su sam ba sa shaye-shaye, sai dai suna mu'amala da shisha sosai. Musamman Akram da Amir da suka yi rayuwar Turai. In dai suka je kulob abin da suke sha kenan su yi nishaɗi, sannan suke zuwa gida. Takun takalman su Najuwa ya ja hankalinsu. Akram suka waiga don su ga ko su waye. Akram yana ganin Najuwa ce, ya yi dogon tsaki ya juya ya ci gaba da abin da yake. Amir ya kwashe da dariya. "Mutumi na, ga fa Najuwa abokiyar tsamarka." "Amir, bana so ka bar kawo min zancenta." Murmushi kawai suka yi dukkan abokansu suka sauya hira. Najuwa ta gansu ita ma sai ta yamutse fuskar ta kau da kai gefe. Ta wuce ta samu wurin zama daidai saitin su Akram. Duk suka zauna. Safina da ya tsayawa ta idan bata yi mata izinin zama ba. Kamar an ce Akram ya ɗago kai, sai idonsa ya sauka kan Safina. Sosai ya buɗe idonsa don ya tabbatar da ita ɗin ce ko ba ita ba ce. Domin yana tuna lokacin da ta faɗa hannun 'yan daba. Nan take zuciyarsa ta basar masa domin fuskarta ta zauna a idonsa, ba zai taɓa mance ta ba. A zabure ya miƙe ya nufi gurin. Safina bata gan shi ba domin hankalinta yana wajen wasu samari da 'yan mata da suke rawa. Najuwa tana ganin Akram ya nufo su, ta kau da kai tana jiran ta ji yau da wanne ya zo. Dan da wuya su haɗu a gurin ba su yi rikici ba. Yana isa gunsu ya finciko Safina cikin kiɗima ta juyo suka yi ido huɗu. Tana ganin shi ta zaro ido cike da tsoro a fuskarta. Akram ya ƙare mata kallo. Tabbas ita ce. Ya ce a ransa, Hannu ya ɗaga ya kifa mata mari, kyakkyawan mari wanda ya sa ta gigice ta yi baya. Su Najuwa suka miƙe a zabura, haka masu Amir suka miƙe suka zo gurin cike da mamaki. Mutane suka soma kallon su domin wannan marin da ya mata ya jawo attention ɗin kowa. Akram kake kowa, ka fita daga cikin sabgata. Me taimaka da zaka mari 'yar mutane? Cewar Najuwa cike da masifa. Ban yi da ke ba, don haka ki ja tsatsaman jikinki a nan. Ke kuma uban me kike yi a nan cikin dare? Ko kin ɗauka ban gane ki ba ne? Ya ƙare maganar kan Safina cikin zare mata ido. Hawaye ya gama wanke mata ido, tsananin tsoronsa ya shige ta. Sai ta girgiza masa kai dan ta kasa cewa komai. Ba da ke nake magana ba, me ya haɗa ki da wannan fasikar iyalin shedan? Ko ke ma 'yar hannu ce kin gama ɓata jikinki? Safina hanjin cikinta ne suka kaɗa, ta girgiza kai alamar a'a. Bai kuma ce mata komai ba sai hannunta da ya kama ya ƙwace jakar Najuwa ya ajiye a kan tebur. Ya ja hannunta suka yi gaba, kowa yana kallon su baki sake cike da tsantsar mamaki. Najuwa ta yi wani makirar dariya. Wannan karan ƙarya kake ka raba ni da ita, wallahi sai na yi maganin ka, sai ka san ka shigo gona ta. Ku tashi mu je kawai. Sai ta ɗauki jakarta ta miƙa wa Bili, suka bi bayan su Akram. Samir dai sun kasa kyakkyawan motsi sai dai bin su da kallo kawai da suke. Awwal, mu ma mu wuce kawai tunda uban gayyan ya siyi faɗan da babu ruwan shi, cewar Amir cike da jin takaicin Akram. Akram suna isa parking space ya buɗe mota ya jefa ta a mazaunin baya. Shi kuma ya koma mazaunin direba ya fiki motar a guje kamar zai tashi sama. Su ma su Najuwa motar suka shiga suka wuce gida cike da haushi. Amir ma mota Awwal suka shiga ya je ya sauke shi a gida, su kuma suka wuce. Akram yana isa junction ɗin Katuru ya samu guri ya fakin ya fara magana a kausashe. Wace wace irin yarinya ce da kike da kunnen kashi? Kwakwalwarki kamar ta dabba, ba kya lissafi ko? Yanzu iyayenki saboda son duniya za su barki a hannun wannan shedaniyar kina mata aiki? To wallahi ina mai miki gargaɗin karki yadda na kuma ganin fuskar ki tare da ita. Ke ba ma ita ba. In na ƙara ganin ki a unguwar mu sai na karya ki. Ka yi haƙuri, wallahi dama yau na fara aiki a gunta. Daga rufe mun baki shashasha kawai, fitar mu a mota kafin na rufe idona. Da sauri Safina ta ɗago suka haɗa ido ta gaban ta miro ɗin gaban mota ya galla mata mummunan harara. Jikinta yana rawa ta fita daga motar. Kafin ta yi mishi godiya ya ja gilas ɗinsa ya figa a guje. Safina ta sauke ajiyar zuciya tare da yin hamdala a zuciyarta da Allah ya kawo Akram cikin rayuwarta. Haka ta tarin Napep ta wuce gida cike da tunani iri-iri. Sai maimaita sunansa take yi a zuciya. Ko kaɗan bata ji haushin shi ba face wani farin ciki da ya lulluɓe ta. Shi ma gida ya wuce cike da jin takaicin kansa da ya damu a kan rayuwar yarinyar da ko sunanta bai sani ba. Akram da Najuwa akwai jigaggiyar tsama a tsakaninsu. Hakan ya faru ne a kan dalilin ƙanwarsa Humaira. Najuwa ya ce a gurin Ambassador Ishaq da mahaifiyarta mai suna Sabira. Su biyu suka haifa, Najuwa ce babba sai ƙaninta Najib wanda ya kasance bai da cikakkiyar lafiya. Hakan ya sa iyayen suka je aka gwada genotype ɗinsu aka tabbatar musu jininsu duk AS ne. Wannan dalilin ya sa suka haƙura da haihuwa aka juyar da mahaifar Hajiya Sabira. Najuwa ta taso cikin rayuwar Turai domin kusan rayuwarsa a Italy suka yi, inda mahaifinta yake ambasadan ƙasarmu Najeriya. Najuwa kasantuwar babu ilimin addini a rayuwarta shi yasa ta koyi mummunan ɗabi'u wanda a ganinta daidai ne. Tun tasowarta take mu'amala da mata, bata taɓa kwanciya da namiji ba sai mata 'yan uwanta. Tun bata ƙware ba har ta zama gwana a harkar. Ritayar da mahaifinta ya yi shine silar dawowarsu Najeriya suka sauka a Abuja. Mahaifinta ya ci gaba da kasuwancin sai da motoci inda yake da kamfani mai suna NN Motors, wato sunan 'ya'yansa ya raɗa wa sunan kamfaninsa. Najuwa ta yi karatu a can Italy inda ta haɗa digiri a fannin computer science. Ko da ta dawo nan bata damu da ta yi aiki ba, kuma mahaifinta yana da hanyar sama mata. Sai dai sun ɓata ta da kashe kuɗi. Bata san babu ba a rayuwarta tun dawowarsu ta ci gaba da harka da mata. Tunda ta ɗanɗani baƙar fata sai ta ji sun fi Turawa. Haka take sakin kuɗi a duk lokacin da ta samu yarinyar da ta yi mata. Najuwa ta haɗu da Bili da Ma'u a wani club, su ma 'ya'yan masu kuɗi ne don mazauna Abuja. Haka rayuwarsu take duk uwa.
Duk uwa ba kwaɓa, haka uba ba kwaɓa. Tunda suka haɗu suka fara harka wanda Najuwa ta ba su kuɗi mai yawa a matsayin sadakin aurensu. Haka suka amince suka zama mata. Suka zama mata ita kuma miji. Najuwa bata yarda suna kula kowa ba sai ita kaɗai. Dan mace ce mai kishi wanda bata sani ba suna yin harkarsu da mutane a waje ba tare da saninta ba. Wata rana Najuwa tana kallon tashar NTA sai ta yi kicibis da Humaira tana gabatar da labarai. Ai nan take zuciyarta ta ji tana son ta. Hakan yasa ta sa aka yi mata bincike a kanta har da lambar ta duk ta samu. Tun daga lokacin ta shiga matsawa Humaira tare da gaya mata manufofinta a kanta. Tana tura mata hotunan tsiraicinta ta WhatsApp. Hakan ya tsorata Humaira sai ta yanke shawarar gaya wa Akram. Ko da ya ji bai tsaya ɓata lokaci bai je police station ya yi ƙarar Najuwa. Suka je suka kama ta wanda har sai da kwamishina na 'yan sanda ya shiga magana. Ana aka yi sulhu aka shiga tsakaninta da Humaira. Wannan ne ya kawo dalilin tsamata da Akram. Da inda suka haɗu sai sun yi wa juna abin da zai ɓata ransu, musamman Akram da ya matsa wa rayuwarta. Baya bari ta sha ruwa in dai suka haɗu. Bayan kwana biyu, tunda lamarin ya faru, Safina ta yi wa kanta karatun na ta nutsu. Ta yi tunani mai zurfi akan Najuwa wanda ya tabbatar mata da lalle akwai abin da take nema a gunta. Dan maganar da Akram ya akan ko ita ma ta ɓata ta ne yake dawo mata a rai. Har gidan Papa ta je ta labarta mashi komai. Salati ya yana mamakin lamarin, ya shiga tsinewa Hajiya Uwale sannan ya gargaɗi Safina akan kar ta sake zuwa wajenta. Tunda abin haka ne, sannan ya ce ta zauna a gida kafin ta samu wani aikin. Yau kimanin kwana 2 kenan bata ci shagon Uwale ba. Ta nutsu a gida, da yake suna da abinci sai bata damu ba ta fara tunanin samun wani aikin. Su Musulun sun yi ta tambayar ta dalilin da yasa bata zuwa aiki. Sai dai ta ba su amsar Hajiya ta kore ta ne bisa wani laifi da ta yi mata. Bayan sallar magariba suna zaune a tsakar gida sai ga su Najuwa sun shigo gidan cike da isa. A zabure Safina ta tayi tsaye jikinta sai rawa yake. Dan a yanzu babu abin da ta fi tsoro irin Najuwa. Sai yanzu tabbatar da ta yi kuskure da ta bari suka rage mata hanya har suka san gidansu. Najuwa ta karaso, Bili na biye da ita a baya. Dan yau ba su zo tare da Ma'u ba. Su Musulun ma duk tsayawa suka yi suna kallon su. Najuwa ta karasa har cikin ɗakin su ta tsaya tana ƙare musu kallo sai yatsu ne baki take. Safina ko gezo ba ta yi ba balle ta yi niyyar bin bayan Najuwa. Bili ta kalle ta, ki bi bayan ta mana kar ki bata mana lokaci. Safina ta kasa ce mata komai sai ta nufi ɗakin zuciyarta na yi mata dukan uku uku. Gani take in ta shiga za ta yi mata wani mugun abun. Tana shiga ta tsaya nesa da ita suna kallon kallo. Najuwa ta matso, Safina ta yi baya da sauri sai ta yi murmushi ta ci gaba da matsawa. Safina tana baya har ta cin mata a bango. Najuwa ta isa har jikin bangon ta dafa ta da duka hannuwanta biyu ta sa Safina a tsakiya. Sai rintsa ido ta yi tana karanto duk addu'ar da ta zo bakinta. Me yasa kike tsoro na haka? Zuwa ne na ɗauke ki ko kina tunanin zan rabu da ke ne? To ki sauya tunani domin ni da ke mun kulla ba kwancewa. Na Allah ki fita daga cikin rayuwata, ba zan iya miki aiki ba. Ta yi magana cikin rawar murya, hawaye na bin kuncinta cike da tsoro. Dama ai ba aiki zaki yi min ba. Ina so ni da ke mu ci ribar juna. Na haka Safina ni son ki nake kuma da aure. A gigice Safina ta ɗago ta kalli ƙwayar idonta na rashin fahimta. Ban taɓa jin an yi haka ba, ko kin manta ke mace ce? Ni na sani kuma zamani ne ya zo mana da haka. A'a, ki sauya shawara, ni bana cikin masu haka. Ke ma Allah ya shirye ki. Ta faɗa a fusace. Nan take ta ji tsoron nata ya tafi. Dan bata ga abun tsoro ga mai saɓon Allah ba. Bari na kwatanta miki daɗi na, na tabbatar ba za ki bar ni ba. Sai ta binciko ta ta faɗo jikinta ta rungume ta tsaf. Safina ta tsandara ihu ta soma kokawar ƙwacewa. Amma ta riƙe ta da ƙarfi, hakan yasa suka shiga kokawa. Safina da ta ga dai da gaske Najuwa take sai ta ture ta da ƙarfi ta faɗi. Ganin haka Najuwa ya sa ta fito daga wani abu daga jakarta ta fesa wa Safina. Tana fesa mata ta faɗi sumammiya. Bili ina magana da Safina sai ta faɗi ta suma, ina ganin dama ba ta da lafiya, zo mu kai ta asibiti. Jikin su Musulun ne yana rawa suka isa ɗakin suka ga halin da take ciki suka fashe da kuka. Najuwa da Bili suka shigo ɗakin suka ba su haƙuri. Ku yi haƙuri, bari mu kai ta asibiti yanzu za mu dawo. Ku bar shi kawai, bari mu kira babban mu. Kafin ku kira shi kuna so ta mutu ne?
Ku bari kawai mu kai ta, yanzu za mu dawo. Ku kwantar da hankalinku. Babu yadda suka iya, haka suka haƙura. Su Najuwa suka kama Safina suka fice da ita daga gidan, suka sanya a cikin motarsu suka ja da sauri. Sai da suka hau kan titi, Bili ta waigo ta sakar wa Najuwa murmushi. Baby, aikin ki yayi kyau yanda kika san a fim, gashi mun same ta cikin sauƙi. Kin sani in dai ina son abu to ko ta wace hanya ce sai na samu. Kulle ta zanya a ɗaki har sai ta amince za ta yi rayuwa da ni kafin za ta samu kanta. Da kyau tawan. Haka suka isa gidansu da ke Malalu Kwata, suka shiga da ita. Wani ƙayataccen ɗaki suka kwantar saman gado, suka fito suka rufe ta da ki. Su Musulun suna jiran dawowarsa har kusan 11 na dare, amma shiru. Sun dukufa a cikin tunani ko jikin ne ya tsanani. Haka suka kwana babu ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.